A cikin rahoton namu na tsaraba na yau, a yau za mu kalli muhimmancin genotype, wato gwajin jini kafin aure. A wannan lokacin gwaji kafin aure na da matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'umma, musamman ma dai masoya, wato dai saurayi da budurwa. A wannan zamanin zaka ga an shafe tsawon shekaru ana soyayya, sai dai kash, ba tare kuma da sun san ko menene genotype ɗin nasu ba. Shin ko kun san aure nawa ne ya ki ɗauruwa a sanadiyyar zuwa rashin gwajin jini da wuri tsakanin saurayi da budurwa? Domin dai gujewa rayuwar yara da kuma lafiyarsu, gwajin jini kafin aure na taka muhimmiyar rawa ta ɓangaren lafiyar yaran da za a iya haifa. Zuwan zamani da kuma yawaitar abubuwa na zamani ta hanyar ci gaba da hakan ya sa aka iya gano sanadiyar rashin gwajin, hakan na iya sa yaran da za a haifa a haife su da ƙarancin lafiya. Gwajin jini kafin aure dai wata muhimmiyar hanya ce da ake ganin hakan zai rage yawan yaran da ake haifa masu ɗauke da cutar amosalin jini, wato sikila. Hakan ya nuna cewa a gwajin da ake yi ya gano cewa idan AS da AS suka yi aure, za su iya haifar yara masu ɗauke da cutar sikila da kuma sauran wasu gwaje-gwajen da ilimi ya tabbatar da su. Saboda haka ne ni a nawa tunanin ya kamata ga waɗanda ke da niyyar yin aure, wannan gwaje-gwaje ya zama shine mataki na uku a matakin neman aure. Mataki na farko shine neman izinin iyayenta domin fara zuwa gurinta. In har sun amince maka da ka fara zuwa gurinta, za ku je a yi muku wannan gwaje-gwaje na genotype, wato dai gwajin jini da sauran wasu gwaje-gwaje. Tabbas a shawarar da likitoci da kuma musulunci ke bayarwa ga waɗanda suka samu cewar jininsu zai iya haifar da sikila, sai su haƙura da wannan soyayyar kawai kafin a je ga maganar auren, sabida za su wahalar da 'ya'yan da za su haifa, kuma lokaci bayan lokaci yaran suna cikin mawuyacin hali da jin ciwon wannan rashin lafiyar. Haka zalika su ma iyayen suna cikin kashe kuɗi, wahalhalu da kuma rashin samun nutsuwa. Ga waɗanda suka amince da cewar za su iya, sai su yi haƙuri da hakan, sai kuma su yi haƙuri da wannan soyayyar da ma shirin tunkarar aure. Idan kuma suna ganin hakan a matsayin hanyar da ba za su iya rabuwa da junansu ba saboda ƙauna, su amincewa kansu da hakan, to babu shakka sai su haƙura ko kuma su haƙura da haihuwa, duba da yadda za su jefa kansu da ma 'ya'yan da za su haifa cikin mawuyacin hali. Kuma dai ni a nawa tunanin babu matar da za ta so ta yi aure kuma ta ce ba za ta haihu ba. Ba na jin akwai macen da za ta amince da hakan. Saboda haka dai ta kowace fuska haƙuri da wannan auren, a nemi wata, ita ma ta nemi wani. To da hakan ya fi. Kar ki ce ba za ki iya rabuwa da saurayin naki ba. To kika rabu ma da iyayenki, ballanta ne ma saurayi, kai ma kar ka ce ba za ka iya rabuwa da ita ba. Ba zan tsawaita ku da surutu ba, a nan zan dakata, amma dai na san da cewa idan muka yi la'akari kuma muka yi tunani, haƙura da hakan shine mafita a gare mu. Ga waɗanda za su iya auren junansu, AA da AS za su iya yin aure, AA da AA za su iya yin aure, AA da AS ba matsala ba ne, AS da AS akwai matsala idan sun yi aure, sannan SS da SS kwata-kwata ba za su iya yin aure ba. Da fatan dai 'yan uwana mun ji, za kuma mu yi aiki da abin da muka ji. Mu dai aikinmu faɗa.